Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV, kamar yadda kuke bibiye da mu a koda yaushe. Alhamdulillahi, in ba ku manta ba, kun gan mu inda muka dira a jihar Kaduna, wanda ƙungiyoyin wato dambe muka yi taro da su akan yadda za a yi a gyara wannan wasan dambe a faɗin Najeriya. To alhamdulillahi rabbil alamin, mun dawo lafiya kuma an ƙaddamar da abin da ya kamata. Duk dai daga Mamman Bashir Ɗanliti muna tare da shi a wannan lokaci. A Mamman Bashir Ɗanliti, mutane sun gan ku kuma an yi abubuwa. Yanzu dai me zaka ce wa al'umma a wannan fage?
Musbahu duniya ba ki cika, Musbahu duniya sai Allah. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kama wannan lokaci har ƙungiyoyin dambe na Najeriya suka gane cewa a zo a haɗa kai a gudu a tsira tare, kuma a bar wa 'yan baya abin da za a ce an yi mai kyau a ƙasar nan. Jiya mun je Kaduna, mun tattauna, mun yi mitin, kowa ya zo, duk manyan ƙungiyoyin nan kowa ya zo, wanda ma ba su zo ba sun ba da goyon bayan su cewa suna goyon bayan da abin da ya faru. Kuma an yi doka, kuma an zauna an tattauna abubuwa wanda za a yi na ci gaban dambe. Na farko, abin da za mu shaida wa mutane a ƙasa gabaki ɗaya cewa wannan doka da muka yi ba mun yi ta doka ba ne don son zuciyarmu ko don son ranmu ba. Kuma mun yi doka ne don ci gaban wasa. Sannan fa doka ita mu kaɗai ba mu sani doka ba. Akwai mutane masana da yawa.
Kana so ka ce akwai gyare-gyare kenan a baya da yawa wanda kake tunanin za ku zo ku yi?
To dole ne ai akwai gyare-gyare. Na farko, wannan an ɗan ƙaddamar ne, an ɗan ba da tsoro ne. Ka san mutane suke doka, majalisa take doka. Ba za ka zo ka yi doka ba ba tare da waɗanda za ka yi wa doka ba, wanda za ka yi musu hukunci ba. Na farko, wannan mun ɗan yi ne don mutane su gane cewa ba mun yi, mun motsa da cewa mun ɗauki niyya Za mu gyara don mutane a ƙasa da ƙasashen waje da masu ra'ayin damben su ji daɗi.
za ku yi gyara.
Shi ne yasa muka ɗan furta ɗan wasu abubuwa. Amma har yanzu ai constitution ɗin bai tabbatar da cewa an buga shi ba, an tabbatar da cewa constitution ɗin nan ya tabbata ba ne. Ka san da abin da zaka sai ka ɗan yi tsokana kake gane ɗan wasu abubuwa.
Wato kuna dai tafi da gyare-gyare da kuma aiwatar da abubuwan da ya kamata, kuna rarragewa.
Yawa, ai ba taɓa, ai an daɗe ba a yi, ba taɓa ma yin doka da irin wannan ko aka fito aka haɗu gabaki ɗaya aka ce an fito ɗaya da kwarkwata za a zo a gyara ba.
Na'am.
To kaga dole ne za a zo a ɗan yi motsa a ga mutane su ga, a ɗan motsa su a gaya musu cewa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ai akwai mutane wanda suke da ilimi a waje waɗanda kuma suna ra'ayin abu kuma layinsu ne. Yanzu ni da ka zo ka ce mani a maganar cewa masanin doka ne, ka ce mun doka za a yi, ni ba masanin doka ba ne, dan ni ba lauya ba ne kuma ba alƙali ba ne ba. Amma duk abin da ya shafi harkar dambe da matsala take faruwa a harkar dambe na sani, kuma da ya za a yi a gyara din, a gyara yadda kowanne zai tafi a daidai. Ina daidai iya daidai gwargwado wanda zan iya ba da shawarwari, kuma tabbatar da cewa abin da yake damun damben da ya za a gyara mun sani. Amma idan aka ce an shafi doka, to sai masanan shari'a, sai kuma manya da yawa a duniya wanda masu ilimi za su zo za su ba da shawarwarin su. Shi ne sa muka ce to ai mun daga abin zuwa nan da wata 6 za a zo a ci. To ba ma wata 6 ba ne ba, a daga yanzu duk wani wanda yake Najeriya yake ganin zai ba da shawara cewa a harkar constitution ɗin nan da za a yi a gyara, a gyara doka, kuma kowa ya ji daɗi, yan kallo su ji daɗi, yan dambe su ji daɗi, makaɗa su ji daɗi, da duk wani wanda ya halarci harkar dambe, hatta mai sana'a a wurin, shi ma akwai doka da za a yi wanda za ta tabbatar da cewa ya zauna lafiya, an yi abin kamar yadda ake tsari na ƙwallon ƙafa da irin wasu. A yanzu kamar kwata kwabi irin Nijar, akwai abubuwa da yawa wanda ake da tsari ne, ka tabbatar da cewa idan kai wannan abu ka kare doka, idan kai wannan abu kuma ana yi lafiya a kare lafiya. To insha Allah mun tabbatar da wannan ƙofa abu da take da cewa mutane su ba da shawarwarin su.
Wato yanzu kamar yadda kake bayani, a mutanen duniya wanda suke kallon mu, duk wanda yake da shawarwarinsa wanda zai iya kawowa, shi ma ya kawo, tunda mai haƙƙin shi ma a bashi damarsa da haƙƙinsa da kallon wannan wasa da yake, ya kawo shawarwarinsa wanda za ku iya duba, za ku iya ɗauka wani abu a ciki Wanda kuma za ku iya amfani da shi.
Eh, ita duniya, ka san ai duniya da kake ganin mutane, kowa da iliminsa. Masu ilimi, hatta wannan jirgin sama da kake gani a tashi ko waya da ake ɗaukar kyamara nan, ai masu ilimi ne suka yi ta, ba da ƙiƙa suka yi ta ba. Kuma kai ka ce kai kaɗai ne mai ilimi da zaka iya wani abu, ba zai yiwu ba. Balle aka ce constitution, abin da zaka hango matsalar da zaka kuma balle wannan al'adar mu ce saboda shekara 100 ana yin ta, amma ba a taɓa zama aka ce an yi mata constitution nata ba. To yanzu aka ce za a zo a yi masa constitution ɗin dan a gyara ta. Mutane da suke ƙasashen waje, yanzu akwai kamfanika da yawa waɗanda suke so su ba da dukiyarsu a wurin, amma rashin tsari, ka gane, yake kawo cewa ba za a samu abin da ake so ba. Wannan yayi nan wurin, yanzu doka za a yi ta, yanzu za ta warware, yanzu za doka za ta warware. To amma idan akwai constitution, za a ga cewa komai an bi da shi daidai da daidai. Wanda ke kallo ba zai ce, a to ai kai laifi, zai ce ai wuri kaza ka yi laifi, ya kamata kai ma a ma hukunci. Kuma in za ka yi ma za ka ji tsoro, ko ba gane ba. To da haka wannan abun ba aka yi yanzu, misali a ce akwai makaɗa, kaga yadda aka ce representative ɗin makaɗa ya zo wurin. Eh.
Zo ba.
To muna nan za mu nemi shi ma. Ka gane ko? Representative ɗin makaɗa, za mu yan kallo, supporters na Najeriya gabaki ɗayan su. Me yasa kake ganin kwanaki ake ta ɗan samun ƙalubale cewa yan supporters za su yi doka, za su ce sun yi kaza? Ai ba wai cewa kishin abun ne zubawu, ko ba gane ba. Kishi na abun, sun ga cewa waɗanda suke da hurumi a ciki sun kasa gyarawa. Eh. Amma wannan dina nake kallo, ba ni abinci nake nema a ciki ba.
Mama To,
Wasu ba bari su kwata kwata ba abinci nake nema a ciki ba. Ka gane? Amma haka na ce zan zo in yi doka, idan ba na ƙaunar abin, ba na son abin, ai ba zan zo ba. Amma yanzu da yawa in aka yi da aka gyara, za ga kowane in dai an yi gyara, hankali a kwance, ra'ayi zai koma tsakanina da supporters ɗan uwana, wane ya buge wane, mu zo mu yi wasa da dariya, mu yi nishaɗi. Eh, saboda an gyara abin. Mun tabbatar da cewa yanzu da yawa akwai manyan 'yan kallo a Najeriya wanda da sun ji daɗi irin wannan abin da aka zo aka ce an haɗa kai za a tafi. To amma su wasu sun ba da gudunmuwarsu. Dole sai sun ba da gudunmuwarsu in dai ana so a yi domin Allah, ko ba gane ba, shawarwari da za su kawo da abubuwan da za a yi a gyara. Eh.
Su ma kuna neman shawarwarin shigowarsu.
Dole ne a yi Wannan dole ne, idan wani bai ba da ba, wani zai bayar.
A wannan lokaci za mu ce kamar mun ga cewa akwai supporters wanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan harkar wasa. Daga baya akwai wasu wanda ba mu sani ba ko bata musu rai aka yi, kuma za a ji an ce suna nema ma su janye daga kallon harkar wasan damben da kuma gudunmawar da suke bayarwa. Yaya kuke ganin wannan mahanga? Kuna ganin damben ba zai dan samu na kasu ba, irin janye wasu da irin wannan ƙoƙari da suke a baya suke taimakawa wannan harka?
Eh, to ai ni dai wanda da sanarwa cewa ya janye, mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, shi ne ya ce ya janye. Kuma in ka ji mutum ya ce ya janye akan abu, ai ya ga wasu abubuwa ne wanda ake yi kurakurai wanda ba daidai ba. Eh. Kaga abin da ya kai shekara nawa, wani ya ba da arzikinsa da yawa kuma yana taimaka cikin wannan harkar wasan. Kuma kaga ya ce ya janye, kaga tafiyar da ake yi ce ba ta tafi, tafiyar da ake ba bisa ƙa'ida ake ba.
Kana ganin bata gamshe shi ba yadda ake tafiya.
Bata gamshe shi ba ne. Ta gamshe shi ba zai ce ya yi resigning ba. Eh, saboda kula kula ne tunda shi kaga na farko duk wanda yake damba a Najeriya gabaki ɗaya, kowa yake damba a Najeriya, ba za ka ji ya ce ya ga Alhaji Tanko magana ba. Ko ba gane? Bai sai ga Alhaji Tanko magana ba. To amma ka san shi shugaba ne na mutane da yawa wanda kuma suke wani abu suna ra'ayinsa. Eh. Dole zai samu abubuwa ƙalubale daban-daban a ƙasa. Ko ba gane ba? Dole zai samu abu da kuma waɗansu suna shiga cikin rigarsa su faɗi maganganun su yadda suka ga dama. Su shiga cikin rigar su faɗi maganganun sa, amma da ya ce ya janye, kai suka ce kaga laifinsa. Ai ba za ka ga laifinsa ba, amma ko gobe yanzu zaka ce za a zo a gyara, na tabbatar da cewa zai iya zuwa ya ce a inda tana an gane an zo za a yi gyara. Ko ba gane ba? Sai ya ce wa tana yana ra'ayi abin son abin da yake so ne, ba zai so ra'ayin ƙwallon kafa ko wani abin nan ba, wanda wasan da yake so ne shine zai kalla ya ji daɗi. To muna fatan da cewa ai nan gaba ba da kaɗan ba, dai an tafi da yadda ake so, gyaran ya yadda ake so, ai ana iya zuwa a same shi, a zauna da shi, a gaya masa cewa ga abubuwa, shi ma zai ba da shawarwarinsa tunda yana ƙaunar abun ne.
Gaskiya.
Ko ba gane ba? Yana ƙaunar abun kuma yana ɗaya da ba da gudunmuwa akan abun, yana ƙaunar abun ne, ba wai dole ba wai fushi ne na akwai abin da ya faru.
Bada
In ba abin da ya faru ba zai ce ya janye ba. Kuma wannan janyewar tashi ai ta jawo cewa mutane sun hankalin su ya dawo jikinsu. Ko ba gane ba? Kuma da ya bari nan yayi kalamai masu ma'ana, ba kai saka ce masa wai dan me Yasa ya janye ba, saboda ya yi kalamai masu ma'ana, ya ce girma ya kama kaza kaza kaza. To kaga dole ne in wanda zai taho a fasace zai ce ai kaza kaza kaza. To amma da ke hankali da nutsuwa, kaga ya faɗi wasu maganganu, kuma muna masa fatan alkhairi. Ko yanzu aka ce ya bar zuwa kallon dambe, ya ba da gudunmuwa 100%, ba za ka ce a'a bai ba da gudunmuwa ba, ko ba gane ba. Kuma yanzu wannan abin shine ya jawo kaga ƙungiyoyin ma a wasu kila daga ciki sun ga duba sun ga cewa ai ya kamata dai a tsaya a gyara wannan. Muna masa fatan alkhairi, kuma ba wani abu nan ba ta kowace ba, ila ba mamaki shugabanni za su duba su ga cewa a'a, shi ma in ya ga an gyara ya ce to a tunda kun gyara, za ta biya nan ba za a
Tunda an gyara, eh, bari ya dawo shi ma a tafi da shi.
Yawa, a tafi da shi a ƙara samu.
a ba shi haƙuri, a dawo a cewa ci gaba da shi, gaskiya ne. A to Mamman Bashar, duba dai da cewa muna kan tsari na wannan wato dokoki naku da aka je aka aiwatar da su, don mu ce kuna dai ta shirye-shirye kamar yadda ka faɗa, abubuwa dai ƙofa a buɗe, wanda yake nesa shi ma zai iya ya kawo shawararsa. Bayan wannan, wani shiri kuka yi bayan wannan?
To a shirye-shiryen ai ka san yanzu nan da dai Allah da zuwa cikin azumi dai da zuwa abin da za a ci gaba da shiri. Mu dai abin da muke fata muke ba masu, akwai da yawa 'yan dambe waɗanda su da kansu ba su ma san menene sana'a su ba. Ba su san cewa a'a sana'a ce suke yi ba. Da farko sun ɗauko cuta, ko ba gane ba, da zalunci a ciki. Kuma bayan wannan zalunci kuma sun ɗauko cewa idan na bar wannan sana'ar ma zan iya komawa ta sana'a wadda ba ta da amfani. To dole da sai an zo an yi irin wannan gyare-gyaren, abin zai tsaya steady. Saboda dambe ya karɓa a Najeriya, a duniya. Ana son dambe a duniya. To amma irin waɗannan abubuwan kurakurai, mu kanmu ƙungiyoyin dambe muna da kurakurai da yawa. Saboda idan aka matse ka zaka ce zaka yi wani abin da ba daidai ba, ko ba gane ba. To kuma Allah ya yarda yanzu an riga an zama ɗaya, an zauna an zama ɗaya, kuma an riga an rantse, an yi rantsuwa, kowa ya sa hannu. Akwai mutane masu ilimi wanda in kai bata ɗin da kansa, akwai jiya mutane da yawa wanda suka kira ni, manya-manyan, akwai alƙali ma a ciki, akwai menene, ya ce wannan abin da kuka yi kun yi daidai, kuma kuna son ci gaban wasan a ƙasa. Yanzu ne muka tabbatar da cewa kuna son ci gaban wasan. To amma ku tabbatar da cewa fa wannan abin da kuka yi, kun ce kuna da lauya, to duk abin da kuka zo kuka shigar da ƙara, mu fa za mu goyi bayan cewa duk wanda ya karya, to daga nan za mu ɗauki matakin shari'a da shi, da za mu ba ku lauyoyin da za su zo sai sun binne shi. Saboda me yasa? Kun riga kun rantse kun yadda, kuma abu ne wanda 'yan ƙasa suke so. Mutanen 'yan ƙasa suna da haƙƙi abin da suke sa data su ɓata lokacinsu, su bar wurin sana'arsu, su zo Su kalla, eh, don ci gaban ƙasa.
su kalla.
Kuma ka zo kai kaɗai ka ce ka ɓata abin da 'yan ƙasa suke so, to ba zai yi ba. Wannan abu kun nuna mana cewa kun rantse, kun yadda, kun yi, kun haɗa kanku, kuma za ku yi doka, kuma kun tabbatar da doka za ku yi. Yanzu doka abin ta shafa ku ta shafa ba, mu ta shafa ba. Mu ƙungiyoyin dambe da muka zo muka rantse, mu ta shafa doka.
Akan ku tukuna.
Akan tafi tuna ba. Dan yanzu ka ce a dan dambe, ka ce za ka yi masa doka dogo, baka jawo shi ka dan zauna da shi ka dan yi abin nan ba, kaga ai ka tafi wani layi daban. Dole za ka jawo yan dambe su ma su tabbatar da cewa wakilinsu ya tabbatar da ya sa Zauna da su.
Ku zauna da su. Gaskiya, eh.
Makaɗa, ku tabbatar da cewa waɗannan mutanen an zauna da su. Sannan kuma su kansu supporters, akwai supporters da wanda ya kamata a kirawo daban-daban, masa wanda suke abin da su ma su ba da gudunmuwarsu, a zo a shimfiɗa abu na gaskiya wanda zai ci gaba na ƙasa. Wallahi duk wanda yake Najeriya ya tabbatar da cewa dambe Najeriya ake dambe, kuma wasan ƙasar Najeriya ne, kuma yana faɗi sunan Najeriya. Eh, alhakin ɗan ƙasa ne a kare masa hakinsa akan wannan wasan. Tunda yanzu ka zo Kano da ma ce ai wannan sport na Najeriya ne, ko ba gane ba, da sunan Najeriya, ba sunan ka za a faɗa ba. Ko ka zo ka tada wasan nan, ka tafi ma ka tada wasan nan. To da haka muna fatan
Cire mic ɗin nan ya mutu. Cire mic.
Mu tabbatar da cewa mun inganta wannan wasan sana'a, mun yi maganin abubuwa. Akwai kurakurai da yawa, mu da kanmu muna kurakurai. Eh, akwai yan wasa suna kurakurai da yawa. To amma muna fatan da cewa duk wanda ya ji wannan zaman da muka zo muka yi a madadin national chairman, duk da yanzu mun yi zaɓe, an mun zaɓi Aminu Gwaje, mun bi da shi, mun zaɓe shi a wannan tenuwar da aka yi a matsayin chairman shekara 4. Eh, mun zo kuma mun zaɓe, an zaɓe ni a matsayin vice chairman shekara 4. An zaɓa matsayin ɗan Sokoto sakatare a matsayin shekara 4. Eh, kakaki da ƙungiya aka zaɓi Aminu Nasta a matsayin shekara 4. Walfaya Ali Zuma an zaɓe shi a matsayin shekara 4. Duk wanda kuma sauran appointment da za a yi, duk za a yi su, za a rarraba su, kowa a zaɓe shi a abin sa, amma ko shekara 4 ne. Idan kai shekara 4, idan ka yi abin kirki, sai ka zarce.
Idan baka yi abin kirki ba, sai ka sauka, wani ya sauka, wani abu nan. Na farko da abin da ake so, in dai an ce community ne na al'umma, aka ce an zaɓe ka a matsayin ka kai din, ba wai an zaɓe ka ba ne dan ka dinga cin kuɗi ba. An zaɓe ka ne dan kana ra'ayin abun, kuma zaka shiga duk inda zaka shiga ka bautawa abun, kuma da dukiyarka da komai naka. Yanzu kamar Aminu Goje ya yi magana, ya ce da ana zaune a haka, ko shi da kansa zai yi ƙungiya mota. Eh, zai sayo a gaban ka, ya ce zai sayo ƙungiya mota, duk wani abu da za a yi za a yi. To muna fatan da cewa dai Allah ya sa a taya mu addu'a, ƴan ƙasa su taya mu addu'a, da wanda suke ƙasar waje su taya mu addu'a cewa Allah ya sa mu dinga mu dore da wannan abin, amma ba sai mun jajirce, akwai wahala.
Gaskiya ne.
Eh.
Mamman Bashir, akwai magana da kai wacce a baya kake cewa ita wannan doka da kuka riga yanzu akan kanku, yanzu kun riga ita ce dama ta fara aiki akan kanku kenan.
Yawa, ita ta fara aiki a fara kankan.
Akan kanku kenan.
Yawa, wacce ta
sauran abubuwa wayanda suke ciki wanda kowa da kowa ya hada na kallon dambe, ita ce wato kuke a jira ku da dan gyare-gyare da za ku yi a ciki.
ƙoƙarin gyare-gyare da Yawa, gyare-gyare da zabi.
Gaskiya ne.
Amma yanzu mu doka da muka zo muka rantse, muka sa hannu, doka ta tabbata a wurin.
Aka sanar ta tabbata ko
Ta tabbata a gurin mu. Wadancan sai dai mu dan yi barazana da sauran gyare-gyare kafin Before mu gama.
kafin ku gama.
Idan mun gama muka tabbatar constitution din ma, kowa tabbatar, masana shari'a da mutana da masu ilimi a duniya suka tabbatar da cewa wannan an muka karanta ka ce wannan abin yayi, babu gyara. To kaga in so sai za a sai da wannan constitution din. Kuma mun tabbatar da cewa ga in ma shekara ɗaya ɗaya da za a dinga gyara, akwai abin da zai za a samu kurakurai a sake dawo da shi. To wannan za a yi. Amma dai farko dai abin da muke so men a ce kanmu ya fara haɗuwa, mun bi doka da oda. In dai mun bi doka da oda, mun zauna lafiya, mun tabbatar da wannan sana'a sana'a ce muke, kuma sana'a ce ta 'yan ƙasa, ba sana'a ba ce tamu mu kaɗai. Ɗan ƙasa da zai bar gidan sana'arsa yau ne, wani bai zai shago, in yi da shago shi lokacin da bai zai bar sana'a shagonsa ya taho, ai in ka ce ka abu da shi ka zalunce shi. Sannan kaga muna yin kurakure, mu ce mun sa dambe, amma za mu sa mu ce mutum yana Katsina ko yana abin da sai zo sa mai dambe a nan. Kaga ba daidai ba ne ba. Kuma dan kallo zai ce ai yau za a yi dambe tsakanin wani da wani, sai ya baro sana'ata in zo, kuma ga ba daidai ba ne ba. To kaga wannan ai ƙarya ne, kuma wanda ba daidai ba ne ba. To duk irin waɗannan kurakuran da muke yi duk mun gyara, za mu gyara su. Mun tabbatar da mun riga mun rantse, mun tabbatar da cewa A gyara da ba dole ne za a yi shi.
Kuna kan gyara su. Tunda kun riga kun yadda kun sa hannu.
Ai to masana, akwai mutane na gaya maka na wallahi akwai wanda lauyoyi ne da alƙalai wanda suka kira ni da ban masana shari'a, suka ce fa yanzu ku doka ba ta hau ba, idan kuka yi mana iskanci, ko ba gane ba, kuka tafi wani layi kuma da abin nan da sunan ƙasa, za mu iya ƙara ku.
Gaskiya ne.
Saboda kun zo kun yi constitution, kun gaya wa duniya, mu kuma muna zuba datan mu, muna ɗauka, kuma muna ɓata lokacin mu zo mu baro gidajen mu zo mu kalli wannan wasan, sai ka zo ka ce a'a, ai ka karya.
Ka karya. To.
Ya ce to ku saurara fa, mu da kanku za mu fara ƙara ku tukunna. Za mu je Federal High Court mu ɗauko wannan document ɗin da kuka yi, muna nan mun aje shi.
To.
Eh.
Wato ka ce yanzu kuma aiki ne ja akan
To dole ne ai, ko kai ko kuma ka sayar da za ka yi, ko kuma ka kai da tsarin ka ce ka daina. Eh, ana iya ƙarar ka saboda ka riga ka rantse cewa ga dokar ka, ga dokar ka, ko karanta. To ku zauna lafiya, muku fidda wa ɗan wasa hakkin su, ku fidda wa dabban hakkin sa.
Gaskiya ne. Mamman Bashar, alhamdulillah, kamar yadda masu kallo kuna jin mu da Mamman Bashar wanda muka ɗan yi fashin baki akan wannan ainihin wannan cikakken taro, wanda da yawa wasu dama suna yi comment wanda suna cewa kamata yayi kaza, kamata yayi kaza, kamata yayi kaza. To kun ji su doka akan kansu ƙungiyoyi ita ta fara aiki su a kansu. Sauran abubuwa wanda duk aka gayyato shi cikin wannan doka wanda za a yi, sun ce tana nan tafa, ita ma suna ta gyare-gyare da sauransu wanda ya kamata za su kammala. Kuma idan sun kammala, an Allah da zuwa nan bayan sallah ko gaba haka, za a fito a constitution a raba shi, wanda ma za a dinga tuttura mutane shi, wanda zai ajiye a ajiye shi a zaman document wanda za a iya ɗauko shi a dinga duba ko bayan shekara nawa. Muna wa kowa da kowa fatan alheri. Mama Bashir, me ya saƙon ka na ƙarshe?
To sako na da Allah wanda ka san kwanaki daɗewa mutane suna magana, wasu za su ga laifin ɗan liti, ko ba gane ba, da supporters, ai laifin ɗan liti, abin da ya sa ba wai laifin ɗan liti ba ne, ni Allah ya yarda mu ɗan gwagwarmaya ne ni, ko ba gane ba, duk abin da san wanda ba daidai ba ne, na san in shekara 100 aka yi sai an dawo daidai, ko ba gane ba. Da haka muna ba wa kowa haƙuri, kuma manyan supporters ɗinmu da suke Najeriya gaba ki ɗaya, musu kowa mun san irin gudunmuwar da yake ba da, ba mu sani ba kowa masa, amma idan ka haura layi ne za mu fito mu ce a'a. To haka idan mu muka laifi a wannan abun, to kowa ya yi haƙuri ya mai da ƙasa, mu zo mu haɗu A Najeriya mu gyara Mu gyara wasa don wata rana wata yanzu mu ne, wata rana ba mu ba ne ba.
Gyara wasa. Gaskiya.
To mu yi iya abin da za mu yi mu bar wa ƴan baya, tunda mun zo mun gaji wannan abin da mu kafin a haife mu ma ana yi. To kaga da haka iya gudunmuwar mu za mu ba da, kuma da muka Allah ya ba mu, ba wai dan mun fi wani ilimi ba ne ko mun fi wani wayo ba ne ko mun fi wani dabara ba ne ba. Allah ne ya ba mu lokacin da mu ma za mu ba da gudunmuwar mu. Wanda abin da za mu samu za mu nan za mu bar shi a duniya.
Gaskiya ne.
Da kuma Allah arzikin ka zaka same shi ba zai wuce ka ba. Kamar kullum da muna faɗa, wasu na cewa ƙarya ne, wasu na cewa mene, mun tabbatar da cewa duk abin da muka fara yi yanzu, misali Musbahu, na daɗe ina harkar da ba irin gwagwarmaya da bai yi ba. Musbahu, an kai ni kotu, an kai ni Hizba, an kai ni ga ba abin da ba a yi mini ba. A gaba na ma a zo a ba da kuɗi a kori yan wasa, ta an yi mini. Dukkan irin wani abu na gaya ma abubuwan da sha wahala, an kulle ni, ai ba abin da ba a yi mini ba. Amma saboda me yasa? Nan ne abinci na yake, kuma nan ne irin gudunmuwar da zan ba da. Kuma yanzu alhamdulillah, ko yanzu na ce na tsaya cewa Allah ya ɗauke da na yi iya ƙoƙarin da na yi.
A ƙarshe ka faɗo ta magana, an kama ka an kulle ka, karin manta. Wani abu ne wanda za ka iya tuna mana na minti ɗaya ko a ciki wannan irin wannan gwagwarmayar da kai da ka ce an kama ka an kulle ka, wanne ne ba ka iya manta da shi ba?
To ni abin da ba zan iya manta da shi ba ne abu ɗaya ne. Wata rana akwai wanda ya je a lokacin da aka kafa wata kalankuwa a jihar Kano. Aka ce aka je aka kai karata, aka ce ni ta kai ma ni dan Nijar ne. Aka ce dan Nijar ne ya zo ya rena mutane wayo, me da me ne, an hana shi wasa. Aka zo aka ce mun to kai an haramta maka wasa a jihar Kano. Gaba ɗaya mun haramta maka a nan jihar Kano. Ya ce to ai ba wani abu. Ya yi kyau. Yanzu aka zo aka ce, aka ce waye da ai an je an yi mitin a gidan gwamnati, an yi kaza, an yi kaza. Ce to lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Aka bi wani kwalan wani kwamiti da manyan mutane a ciki, wasu ma sun rasu. Ko ba a ce an haramta mu wasa. Ce to shikenan, wanda ya hada kuma ya tare da shi. Sai ta rana ce mai, na kira shi, ya ce mai a kai lanka zare ya ce wane ce, na ce mai permanent secretary ne. Ya ce daga ina? Ce da government house. Ya ce wai ɗan litin nan da Allah, ɗan litin nan da Allah, wai dan ina ne? Ya ce dan Nijar ne. Ya zo ya ce wai an ce dai a ci bayi da mutunci, ai ya rena mana wace. To da Allah muna neman ka kwamiti, zan muna son mu hana mai wasa. Ka gane? Ya ce to lanka zare na za mu haɗu, ce don mu haɗa kai a history a kan Bureau. Yana zuwa ya zo kira da ce mun ni da wani ke buƙata, ce mun dan liti ya nake kira ya Ce mai, ya ce mai lanka zare na zo history a kan Bureau ɗin.
Ok, kai ne ki kira shi a waya.
Ya ce a to ka same ni a gidan zu, mun tafi gidan zu.
Ka ce masa.
Eh, ya bi ya tafi gidan zu, ce ai mun barka gidan zu ko mun taho government house. To wala ba shi ne ba ta manta da shi ba. Inda kallon sai ya fashe da dariya saboda tsabar hasanawa. Ƙoƙari yake ya ma za a yi mata ai ma zai sa kama ni. To duka irin waɗannan abubuwa suna nan, na fara lissafa maka irin waɗannan abubuwan da gurin maya da na shiga. Sai ka ce a kai ai kunni na ba zan iya ba. Kuma yanzu ko yanzu a nan jihar Kano, duk tarihin da za a ba da na dambe tun lokacin sa Ado dan Kore su wane ne, ba wanda ya taɓa yin dambe ya shekara guda yana buga dambe a jihar Kano. Tun da can, tun ana ya ƙofar mata, aka zo koki da duka ana yin wannan, ba wanda ya taɓa kafa dambe a Najeriya a jihar Kano ya shekara guda yana yi, sai ɗan Liti.
Kafin shekarar zaka ga.
Ai da kai wata 3 wata 6 mafiyoyi za su yi kanka. Yanzu ni ba ga wata rana ina zaune, an yi lokacin da akwai Silima, ina zaune, za in dan ya gaba gadan ba za a zo a haɗa kuɗi ya kallo, kai kawo kaza, kai wani ɓangare. An yi sa gaba na sai dan yi dariya, amma da bai yi ƙarfi ba dariya nake kawai, sai dan yi dariya da Allah ya kawo mana mafita. To amma yanzu ka ce mun kula, zan ce maka cas. Saboda duk waɗannan wanda suka yi A'a, da dole mana.
Yanzu ka taka dutse kenan.
To ai na daɗe a ciki, na goge a ciki, da zaka zo ma ka ido na zaka zo. Duk wani abu da zaka yi kaka ido na kallon dama ma wanda ka fara yi da aka ido na zai fara. Kuma duka idan akwai manyan manyan yan kallo irin su Fari Mai Goro, su Alhaji Zulmu, su wane ne wannan, kaga duk mutane ne masu hankali, masu kirki, da su wane su Alaska ta kasuwa, duk ga sanan. Ko ba gane ba, manyan mutane sun daɗe suna kallon dambe, ko ba gane ba, duk wani su ba su iya shi da irin wannan abun ba na rashin gaskiya ko na mene. Kaga mutum ya zo dan zamani ne yana so a san shi. Kuma akan idan mu zaka so. To zaka in na gaya musu babu gugur ba abu da ne a duniya, zaka ce ai dan Liti ya goge, ba wani abin da zai bani tsoro akan harkar dambe. Duk abin da na same na shiga na same shi. An kulle ni, ai ba abin da ba mu ba. Ko ba gane ba. To da haka na san mace kuma Allah yana taimako na, duk abin da yake yi ina samun nasara. To yanzu dai mu fatan mu ɗaya ne, Allah ya haɗa kanmu, mu zama da cewa mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, zuwa shekara 3 ko shekara 4 mun gyara abin nan, ya zau ya tsaftace. Ko ba gane ba, ɗan kallo ya gane cewa in ya zo aka ce mai za a yi dambe na kaza, to kaza da za a yi. Yanzu kaga yau, example yau Usbawu, za a yi dambe tsakanin autan mu da waye, dole ne fa ko zan ci riba ko ba zan ci riba ba sai a yi dambe.
Ko jiya na faɗa ko? Doka ta ƙungiya ta ƙasa ta ce in ka sa abu ka tabbatar da ka yi shi. To yanzu yau ɗin nan ko ba mutane uku ne a ciki.
Tunda dama already doka ku ta fara aiki a Eh, gaskiya ne.
Ta fara aiki akan mu. Dole ne kuma yanzu ba zan taɓa yin ɗaukar kuɗi in ba wa ɗan dan bajin ba tare da ƙungiya ta ƙasa ta sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka ci kuɗin mutum ya zo ka su kawo shi na ba zan ce a kashe gidana. Ƙara gaba. Kuma kai kanka gane a jiya na ce ba wanda zai mana dambe da dogon wando. Eh, saboda mun rantse. Ko ba gane ba? Mun sa hannu.
Gaskiya ne.
Eh, doka tun da gidana ne nan ce ba za ka yi dambe da dogon wando ba, da gajeren wando za ka yi.
Da gajeren wando
Da gajeren wando za ka yi dambe. In ba za ka yi ba ka koma gefe. Kuma in yi haka a lalaba in yi haka.
Kuma kamar yadda da in dambe wani zubin ake zargin cewa suna shaye-shaye a fili, yanzu ana kama mutum da shaye-shaye shi ma za ku
Na faɗa na ce da ka kama na kama ka to za ka bar gidan, na dakatar da kai, ni ne matsayina. Yau kafin ka mun kan wari za ka yi wa ƙungiya ta ƙasa. Ita kuma ta ɗauki mataki a ƙasa. To doka da mata kama za ta fara idan Allah ya yarda muna nan, in dai mun daure mun riƙe mun yarda cewa renan abin nan zami abin da muke samu da to mu ajiye shi gefe. Ƙarya da za mu zo mu yi ta mai ƙarya, za mu yi kaza, za mu yi kaza, kuma ba mu zo ɗan kallo zo mun cuce ba, ba yi za a yi ba. To yanzu mu riƙe iya abin da za mu samu mu yi godiya ga Allah. Ko ba gane idan ba za mu iya ba mu haƙura. Yayin da ɗan baya wani suka zo suka gyara abin ya fara daraja sai mu dawo mu doka. Musu ba ko ba gane ba.
To Masu kallon mu, kuna jin mu kuma alhamdulillah kuma tattauna mu kai jin Mamman Bashar, kuma in Allah so yarda kuna da biye da wannan gidan TV da yake kawo muku gudunmawa a faɗin duniya.
Kuma ina da masoya, zan yi biki ranar 8 ga wata.
Na'am, a nan jihar Kano.
A nan jihar Kano.
Eh, 8 ga watan Eh, 8.
8 ga watan 2. Za a yi mini gagarumin biki a nan gidan damben jihar Kano.
Na'am.
Ina ga wanda bai ci ba ma ya ci. Sannan kuma muna ɗaurin aure na autan Mamman a Neja.
Gaskiya ne. Na'am, wace rana ne?
Ranar 31 ga wata.
Wannan watan da yake nan.
Wannan 31 ga wata a Neja za a ɗaura autan Mamman aure. Muna gaita wannan ma bai ji ba to ya ji insha Allah.
Gaskiya ne. To wannan gayyata kenan daga bakin Mamman Bashir, kamun alƙawarin da na yi muku wa yan kallo a ta Mamman shi ma ya ce zai zo har wannan gidan TV zai yi gayyata ta musamman wacce zai yi wa al'umma.
Muna sa rai.
To wannan wato baban shi kenan za mu ce kamar yadda ya faɗa. Babansa ne ya ba da muku gayyata kafin shi ma ɗan ya zo ya tasa.
Ɗana ne, kafin mu zo kafin mu zo kuma na Ramadan.
Muna Eh, na Ramadan ma yana nan ne a hanya?
Ina da Ai bayan sallah ina da ɗaurin aure. Bari in giya ma guda huɗu ko nawa. Na farko ɗan Sama'ila Shagon Alabo.
Shi ma zaka aure?
Shi ma za a ɗaura masa aure bayan sallah da kwana 15.
Ɗaya.
Na biyu za a ɗaura wa Siba aure. Ka gane? Sannan kuma zan aurar da 'yar gidan Kwarkwaɗan bata je ba.
Kwarkwada.
Eh, Kwarkwaɗa ɗan dambe. Dan ni ma ina kakanta ne ni. Dan ni ubansa ne. Ka gane? Zan kuma aurar da 'yar gidan Yalo ɗan Wudil. Ita ma da rana ɗaya. A rana ɗaya, da rana ɗaya, da rana ɗaya.
Da rana ɗaya ka haɗe abun, eh.
Da rana ɗaya haɗa abun. To akwai ɗan dambe kuma zan aurar da Ramadan shi ma. Ramadan shi ma duka rana ɗaya za a zo a tattara a bikin sun Allah ya da bayan sallah.
Kai. To mabiya wasan dambe kun ji babban wannan hidima.
Ka san me yasa ko? Akwai wani abu da baka sani ba. Musbahu, muna so yaran nan na farko sai ka hanga ka hango. Auren yara su dinga yin aure da wuri. Zai sa su mallaki hankalin kansu. Kana lokaci idan baka samu ka zo ka yi aure ba, ka haifi 'ya'ya ba, to ila a lokacin na sana'a ma ba za ka iya barinta ba. Amma yayin da kana ɗan lokacin ka zo ka yi aure yaron ya isa, dole za ka ce kai dan banda fa baya kamun wani abu. Auren kama wata sana'a an dinga ci da iyalina. Saboda soyayyar yanda iyayenka suka so ka kai ma za ka so yayan nan. Kuma za ka so su wulaƙanta ba. Kuma za ka so su shiga makaranta mai kyau. Za ka so su sa wando mai kyau. To kaga dan ban ba zai iya ci da kai ba. Eh, to za ka iya kama sana'a ka cigaba sana'a. Amma idan ba a ma aure da wuri ba, za a gani cewa sai ka daɗe ma ba a yi auren ba, zai kuma ka tun auren yana son ka ma ka zo ka fi ƙarfin auren, ya fi ƙarfin ka. Dan ba za ka yi Ya yi mana nawa ga sunan yan nan mu da yawa wanda ba su yi aure ba.
Auren ya girma mutum. Gaskiya ne.
Eh, to mu da yadda kana tare da mu to za mu baka shawara. Za mu baka shawara ka yi gida. Za mu baka kuma in kai gidan nan za mu baka shawara kai aure. Kuma wasu ce a ai ba za ka ba shi aure da wuri, a'a. Aure da wuri baya hana ka yi wasan ka. Sai dai maka ba wasan gudunmuwa. Dan lokaci zai kai zai za ka yi ritaya. To insha Allah.
Daga yayanka sun fara tasowa.
Dole ne ka gama sana'a. Eh.
To masu kallon mu, alhamdulillah kun je wannan tattaunawa wacce muka yi muhimmiya da Mamman Bashir Ɗanliti.
Kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai ajo na Rabson.
Shi ma wanda za a yi a nan jihar Gaskiya ne.
Wanda za a yi a nan jihar Kano. Sannan da makaɗa, duk wani makaɗi na Najeriya ga baki ɗaya muna gayyatar sa. Saboda ranar nan za a yi biki daga nan har dare.
Za a buga waƙoƙi kenan.
Za a buga waƙoƙi, za a buga waƙa da kowa da kowa zai abin nan.
To gaskiya ne.
Insha Allah. Su ma kansu makaɗa za mu gyara musu zama.
To ku biyo mu.
Saboda ya kamata a ce su ma ala waƙa sarauta.
Gaskiya ne.
Yau kaga tunda muka yi so ɗaya aka ba ɗan moye sarki, ya kamata a ce an sake maimaitawa su ma sun ƙara motsa jam'iyyar su.
An zo an yi a wannan lokacin.
Saboda wani waƙa yake so.
Gaskiya ne.
Wani waƙa yake so ya ji an ce wani da wani yawa.
To.
To masu kallon mu, duka duka nan muka ga ƙarshen wannan tattaunawa. Aka kuma dai kuna dai tare da wannan gidan TV da yake kawo muku gudunmawa a faɗin duniya, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV. Muna sayar da maganin sanyi, maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulcer ɗin da kuke Allah da za mu kawo muku. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube a kodayaushe. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.